Nasiha Foundation an karar da mutane aikinta, a ɗabbaka umarni da hannun ta'ala shine burin.
Hadisai 130 akan aikin Hisba, umarni da kyakkyawa da hani ga mummuna. Babi na biyu.
Hadisai game da matsayin aikin umarni da kyakkyawa da kuma hani ga mummuna, Hizba, da kuma kwaɗaitarwa akan aikin.
Hadithi na 32 daga Abu Sa'idin al-Khudri radiyallahu ta'ala anhu ya ce, Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce, kada ɗayanku ya raina kansa yana mai ganin wani abu da ya san akwai hukuncin Allah a kansa, wato ta hanyar umarni ko hani, amma ya kasa yin magana a kansa, har sai Allah ya tambaye shi a ranar alkiyama, ya ce da shi, me hana ka yin magana akan barna a sanda ka ganta? Sai ya ce, ya Allah, tsoron mutane ne ya hana ni yin magana. Sai Allah ya ce da shi, ni na fi cancanta ka ji tsoro ba bayina ba. Ibn Majah ne ya rawaito shi. Darsan da ke cikin wannan hadithi: na ɗaya, rashin sanin darajar kai ne ke jawo yin shiru ga masu aikata munanan ayyuka. Na biyu, bai kamata ga mai tsoron Allah ya ƙi umarni da kyakkyawa da hani ga mummuna ga mutane ba. Na uku, Allah ne mafi dacewa da mu ji tsoronsa a kowanne hali, ba bayinsa ba.
Nasiha Foundation an karar da mutane aikinta.